Ni za ki wa rashin kunya? Sha ni za ki wa rashin kunya? Yanzu da ma'aifiyarki ce ta siyo ta kawo wannan abin haka zaki? To bari in gaya miki yau ni kuma zan fanshi dukkan wani asaran da na yi a kanki. Sha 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 mara hankali.
Haba Hajiya. Me ya faru haka kike dukanta da katako? Ko me ce miki ai bai kai duka da katako ba saboda kake ji mata rauni.
Oh, dan na da ki yarki Rakiya, dan na da ki Altine shine har zaki zo ki magana saboda ban isa da ita ba saboda ke kika haife ta ko?
Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Ba don komai nace haka ba, gani ne kowane irin laifi ne. Ai bai kai duka da katako ba. Shine kawai dalili. Amma ita ma aiki ce. Ban ga wani abu a ciki ba.
To bari in gaya miki. Ko ke da kika haifi Altine, na isa in yi hukunci a kanki, balantana Altine. Bari in gaya miki, dukkan ku a ƙarƙashin iko na kuke. Nan gaba in kika sake samun baki akan zan hukunta Altine, wallahi daga ke har ita za ku iya barin gidan nan, barin gaya miki.
Amma gaskiya wannan wulaƙancin da ake mana a gidan nan yayi yawa. Talauci fa ba hauka ba ne. Ki bani dama don Allah na ɗauki mataki akan wannan abin da ake miki. Yanzu da girman ki Hajiya ta rinƙa dukan ki?
Altine, zan taɓa yadda miki akan cewa ki ɗauki wani mataki akan abin da ake yi mana ba. Da ni da ke ba na fata mu rasa aikin mu a gidan nan. Ki duba ki gani rayuwar mu a cikin gidan nan yadda ta kasance. An ɗauke mana nauyin kuɗin haya. Ga abinci muna samu muna ci ko da yaushe. Saboda haka ba daidai ba ne ki ce wani ki ɗauki wani mataki akan abin da ake mana. Yaya muna ƙarƙashin su? Wace ce ke da ke ɗauka wani mataki a kansu? Idan kika kuskure kika tsakulo wani abin kin dalilin da za mu bar aikin nan. Ba na ƙauna abin da zai samu bar aiki a gidan nan.
To amma Umma, dan muna aikata a gidan nan sai mu zama wasu tamkar bayi marasa ƴanci. Ya kamata mu daina wannan aikin, mu koma gida, mu je mu samu wata sana'a wanda za mu dogara da kanmu. Idan ba kya so mu ba aikin nan, ke ki koma gida kawai ni in zauna ni kaɗai idan ba na so in ga ana musguna miki a cikin gidan nan.
Altine, ki ba abin da na gaya miki. Ba za mu bar aiki a gidan nan ba, babu dalilin da zai samu bar aiki. Kuma yana da lokaci. Ki ba a sannu da duniya kin ji. Wannan ba komai ba ne, jarrabawa ce ta rayuwa.
To Umma.
Na gaya miki ban zancen. Ki ba abin da na gaya miki.
Hajiya, ya kamata ki yi haƙuri. Tunda na tilasta Sakina ta baki haƙuri. Ya kamata ki haƙuri ya wuce.
Ai komai ya wuce, kuma idan ban yi haƙuri ba Alhaji ya zan yi? Raini dai an riga an sa min shi.
Sakina, sai kuma ke ci gaba. Ya zama tilas, ya zama wajibi ki rinka girmama Hajiya. Don kowa komai ya tabbatar kuma da cikin ki.
Shikenan, insha Allahu Alhaji zan kiyaye.
Amma alaikum salam. Lafiya na kwana? Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Yawa.
Yawwa sannu. Me kuma ya kawo ki wajen nan yanzu? Ko kuma kin zo neman wani abun ne?
A'a, ba komai, dama dai zuwa ne mu gaisa da Alhaji.
Shi ya ce yana buƙatan gaisuwa a wurinki? Ko kuma shi ya baki daman yin haka? Abin da nake so da ke, ki koma yanzu muna karin kumallo ne. Idan muka gama sai ki zo ki kwashe kayan.
Hajiya, dan me za ki ringa hantar ta kan wata mara kunya? Laifi ne idan ta zo ta gaishe ni? Rakiya.
Ya haƙuri ki zauna.
Haba Alhaji, kar ka manta ba, mu matanka ne fa na sunna. Ita kuma fa, ‘yar aiki kawai ka ce mata wai ta zo ta zauna mai karin kumallo da ita? Haba Alhaji, me yasa kake yin haka ne?
A'a Alhaji, alhamdulillah ni riƙon baki ma nake yi.
To Allah shi karɓa. Allah karɓa mana. Madalla. Na gode. Hajiya Bushra, me yasa ke yin wannan? Wai baki san cewa ita ɗin da kike kyamata ta baiwa Allah bace kamar mu ba? Ma'aikata su masu aikin gida ba mutane ba ne? Eh? Su ma fa mutane ne kamar mu. Ina so ma ki gane fa cewar in har ta fi mu tsoron Allah, to ta fi wuce mu a wajen Allah ma. Saboda ka kuskure ne wannan. Kar ki sake yin wannan.
Alhaji, ni fa ba kyamatar ta nake yi ba.
To in ba kina kyamatar ta, Hajiya, saboda Allah dan me take miki girki ma kike ci?
Ni ba na so wata mace ta kusance ka ne in ba matar aurenka ba. Haba Alhaji. Idan kuma kana ganin wannan abin da na faɗa ba daidai ba ne, ni ta zo ta zauna, ni kuma in tashi in ba ku waje.
Amma ina so ki gane a gida ɗaya muke gaba ɗaya. Mun zama al'umma ɗaya. Dan da zaman da kyamata su. Sakina, kada ya ce kin fara jin bacci.
Ba bacci nake ji ba. Cikina ne na ji ba nauyi kamar ban ci abinci ba. Shine yanzu nake so in kira Adina ko ɗan ne ta haɗa min in sha.
A'a, abin da nake so da ki, ki tashi da kanki shiga kicin, ki haɗo wa kanki abin da kike buƙata. Ki sai yanzu dare ya fara ma baki ta tayi bacci.
Bar dai in gwada kiranta, kila ba ta yi bacci ba. Atine! Atine! Atine!
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Atine? Koma. Ki koma nace, ki koma inda kika fito.
Ba ki gane a tuna ba ne? A tuna ce ba.
Ya ban gane ta ba, kai ma ka iya gane ta ballantana ni? Na san Atine ce. In ba shaidanci ba, me yasa za ta zo a wannan daren a falo kana zaune? Ai wannan shaidanci ne.
Shedanci kuma, Hajiya?
Kwarai kuwa shaidanci, in ba shaidanci ba me ya kaki falo Alhaji yana zaune?
Haba Hajiya, kar kishi ya rufe miki idanu, ki faɗi abin da ba haka ba. In karuwanci a tuna za ta yi, ai da tuni ta yi da ta ajiye 'ya'ya a nan gidan. Allah kaɗai ya san iyakansu. Amma na kuma samu labarin cewa a tuna tun tana 'yar shekara 10 take aikata ita da mahaifiyarta a nan gidan, kuma ba a taɓa kama su da laifin makamancin haka ba.
Sakina, a gaban Alhaji kike gaya min wannan magana? A gaban Alhaji kike gaya min magana?
Kinga, Hajiya, Sakina fa tana da gaskiya. Kuma ba na son tashin tashina. Har kullum abin da nake gaya miki, ki ringa tausasa kalmarki. Ta yaya za a yi wannan yarinyar karama ki sheɗanta ta? Ki ringa jefa mata kalmar sheɗanci. Bai kamata ba.
Gaskiya ne, dole. Sakina ko? Dole ka mara mata baya. Ba kana tare da ita yau ba? Shi yasa har kake mara mata baya ko? Alhaji, bari in gaya maka, ni nan Hajiya, ni ma da ranata. Za ka zo ka same ni, saboda idan ka faɗi gaskiya a kanta, ta hana ka shiga ɗaki ko? Shi yasa har ka zage kana gaya mata, wai sai maganar ta gaskiya ne. Ina nan daram za a zo a same ni, ni Hajiya ina da rana.
Umma, ka tsintsiyan taya ki.
A'a kin ga, Atine, ba zai yiwu ba. Kin san a gidan nan dai tsakanin ni da ke kowa da aikinsa. Ke ma na san da akwai naki aikin. Ni wannan shine naki banni in yi nawa. Saboda haka kar ma Hajiya ta ganki.
Mu wani laifin. Ki je ki aikin ki kawai, ki ƙyale ni in yi nawa, kin ji ko?
Kuma gaskiya ban taɓa ganin mace mara kirki irin Hajiya Bishira ba. Duk ta bi ta takura mana a cikin gidan nan. Yanzu idan Alhaji yana falo, ba mu da ikon da za mu shiga kenan.
To yanzu a tuni ya kike so mu yi? A ƙarƙashin su fa muke. Dole mu ci gaba da zama da su da haƙuri. Dole mu ci gaba da haƙuri da su. Kuma shi kin san duk wani mahaluki da Ubangiji mu Allahu Rabi ya halicce shi, kowa da irin halinsa. Ita irin halinta kenan. To ya za mu yi da ita? Tunda ko muna ƙarƙashin su, dole ne mu yi haƙuri da su. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki.
Ni ina ganin Umma, idan an biya mu wannan albashin wannan watan, kawai mu je mu kama gida mu je mu zauna. Saboda ba za mu ci gaba da zama a cikin wannan yanayin na takura da kunci ba.
Haba a tuni, ba tun yanzu ba na fahimci ke yarinya ce mai son ki tsaya akan kafafuwanki a cikin yanci. To tunda Allah ya yi ki a haka, ki yi haƙuri, shi komai yana da lokaci. Kin gane ko? Duk wani aje a kama haya a yi wani sana'a ba zai fishe mu ba. Kuma wannan wahalar da kike gani, wancan da kike burin mu je mu kasance a cikinsa sai ya fi mana wannan. Saboda kin san haya lokaci ne da ita. Don ku ga mu a zaune, sun ɗauke mana abinci, sun ɗauke mana biyan kuɗin haya. To dan me ba za mu yi haƙuri ba? Komai yana da lokaci. Kin san lokacinki shine lokaci idan kika yi aure. Kika tafi ɗakin ki sai ki huta gaba ɗaya. To aure ku yana da lokaci, idan Allah ya kawo miki lokaci kika yi auren ki, shikenan ai magana ta wuce ko? Ki dinga haƙuri da rayuwa, kin ji a tuni? Kwantar da hankalinki. Komai mai wucewa ne. Duk inda tsanani yake, sauƙi yana tare da shi.
To shikenan Umma, na yarda da shawararki.
Saboda haka ba ni tsintsiyar. Ki je ki ci gaba da aikin ki, ni kuma in ci gaba da namu.
To. Me ya same ki da me kika yanke haka?
Ina cikin wankin nan, ban san yadda aka yi ba. Ina miki sai na ga jini. Ina dubawa reza har guda uku a cikin kayan.
Reza.
Reza.
Wannan matar ce, kin san muguwa ce.
To, ban san abin da muka wannan mata ba, ba ta ƙaunar mu. Ko kuma don ta ga mu 'yan aiki ne kamar ba mu da galihu. Tsanar duniya ta ƙare a kanmu, babu ranar da za ta fito ta koma ga Ubangiji. Matan nan bata ga ta ƙuntata mana ba. To yanzu da ta sa rezar yanki ya zan yi in ci gaba da wani aiki?
Wannan dai ba dai kayan wankin yara ba ne, kayan wankin ta ne. Ita ta sa wannan reza. Ba tantama.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, yanzu abin da za a je ki ɗauko min tsumma in ɗaure. Ki ji irin raɗaɗin da yake yi min.
Sannu Umma.
Yawwa.
Sannu.
Me haka? Kun zo wani kun yi charkwace charkwace akan kujera saboda samun dama. Menene to?
Umma ce fa ta yanke da reza a hannun.
To sai aka yi yaya in ta yanke hannunta ne aka guntule? Har wani kina wani wai umma je wani yanke a reza. Sai yaya in ta yanke?
Ba ta ganin ta yanke ne wai a hannunta?
A fasa miki baki, ƙara yi mun magana. A banza kuke ɗiban albashin? Dube ta. To, ku gama wani goge-gogen ku da ɗaure-ɗauren ku can gashi can na tara muku wanki, ku je ku yi min masu yawa wanda suka fi wanda aka yi ɗin.
Ki haƙuri, za a wanke. Ai kuɗin gumin mu muke ci hajiya. Aiki muke ake biyan mu, ba kyauta ake famu ba.
To da ake biyan ku sai ku zo ku jibge har akan kujera wani kun yi jum daga ke har ƴar taki. To ku gama ku je ku yi min.
Atine? Har yanzu ba ki gama wanke-wanken ba? Kuma na ga ba ki gama dafa min ruwan zafi na ba.
Eh, ban gama ba, amma yanzu nake ƙoƙarin kammala gaba ɗaya.
Dan Allah ki sauri ki hanzarta. Kin ga saboda ina so in tafi gidan bikin nan. Kuma kin ga ina jin yunwa, ba na so in tafi ban ci abinci ba. Kin san ba kasafai nake cin abincin gidan biki ba.
To.
Atine? Na baki fere doyan nan ba? Na ga tun da na ce miki ki fere min doyan nan. Kin san abin da nake so da ke? Dukkan wani aiki da yake cikin kicin ɗin nan, ki bar shi ki fere min doyan nan ki soya, ina da buƙata.
A kan me za ta bar min aiki na?
To wallahi in kin ga ta bar wurin aikin nan, wallahi ta gama ma aiki na ne.
Sakina, ban hana ki ki daina shiga min a harkan 'yan gidan nan ba?
Haba Hajiya, ai ko a garin Arna, kare baya biyayya. In ma banda neman rigima, ga Rakiya can ta taya ki aiki, amma sai kin sa Atine ta miki aiki saboda neman rigima? Ba zai yiwu ba.
Iye, wuyan ki yayi kauri 'yan nan. Ni kike gaya wayannan maganganun? Ki kalli kayan ido na saboda rashin kunya ki har ta kai haka? Da har za ki gaya min magana? Sakina?
Wallahi ƙaryar ƙasa, ɗan duba ya ga ranar mutuwarsa. Hajiya, wallahi da kin yi kuskuren mari na, wallahi sai na ɗaga hannu na wanka miki mari. Akan wani dalili zaki wanka min mari? Wallahi ƙarya ne, baki isa ba.
Tabdija, lalle Sakina. Ni kike gaya wa'annan maganganun? Ni kike gaya wa'annan maganganun? Lalle ko kin taɓo abin da ya fi ƙarfinki. Bari in gaya miki Sakina. Ki saurari abin da zai biyo baya. Ki jira zuwan Alhaji. Wallahi wannan abin da kika min sai kin yi nadaman yi. Sai kin gane kuranki.
Allah ya dawo da Alhaji lafiya. Ai na ga Alhaji ba mala'ikan ɗaukar rai ba ne. Kuma wai dan kin girme ni ko dan kin haife ni, ba wai yana nufin ki zalunce ni ba ne in zauna ina kallon ki. Don haka ba zai yiwu ba. Kina duka na zan zage wallahi dan ba da ni da ke a nan gidan.
Tabbas Alhaji ba a mala'ikan ɗaukar rai ba ne, amma za ki gane kuranki, za ki san cewa kin yi da 'yar halal, da ni da ke mu zuba mu gani.
Haba Hajiya, dan Allah dan Annabi ki daina wannan kukan, ki mana bayanin me yake faruwa.
Wani bayani zan yi maka Alhaji bayan wanda na yi maka a ɗaki? Yanzu Alhaji Sakina za ta kalle ni, ta mare ni, bayan mari ba ta zagan mai iyaye. Iyaye na sun daɗe da mutuwa. Daɗin daɗewa ba. A gaban 'yan aiki da ke ci min mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba gaskiya ba ne.
Kinga kwal! Kan ƙara jin bakinki. Wa ya saka bakinki a wajen nan? Idan na ƙara jin kin furta wani abu, za ki ga irin ran da yadda ranki zai ɓaci.
Haba Rakiya, mu fa mun haɗu a nan wajen ne ba don komai ba sai don mu yi sulhu. Kuma ai cewa aka yi da ke da Atine da kike wajen a lokacin da abin da ya faru. Don haka me zai hana ki bata ce mana bayanin abin da ya faru? Atine, me kike so ki ce? Yi bayani.
Magana gaskiya Alhaji, abin da ya faru shine muna cikin kicin ina taya Sakina aiki, sai Hajiya ta shigo, sai na bar aikin Sakina na zo na yi nata. Da Sakina ta ƙi yarda ta rufe ta da duka tana cewa sai ta sa ka sake ta. Daga ƙarshe dai da ƙyar muka ƙwace ta ni da ummata a hannunta.
Atine? Da ke za a haɗa baki? A mun sharri Atine?
Alhaji ni ka mara.
Daga ta faɗi gaskiya sai ki rufe ta da duka? Wato za ki riƙe ta burma kunya da hauka ko? Dama shi yasa kika tsani Sakina? Ko da yaushe baki da aiki sai ki kawo min zancen ta ki ringa gulmata? To ki gaya mu ta yaya za a yi yarinya ba za ta raina ki ba? Ki zubar da girmanki, ki zubar da mutuncinki.
Alhaji, ni kai wa cin mutunci akan matarka da 'yar aiki. Alhaji ni kai wa cin mutunci haka ba ne a gaban wayan. Allah zai saka min, na gode, Allah ya saka da alheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumiyar banza mara mutunci. Shaiɗaniyar ina ce ki? Da zaki haddasa husuma tsakanin Hajiya da Alhaji. Ke tun da kike a gidan nan kin taɓa ganin Alhaji ya ɗaga hannu ya mari Hajiya? Tun farko ma da ya tambaye ki me yasa ba za ki gaya masa gaskiya abin da ya faru ba? To sai ki saurari abin da zai biyo baya a game da abin da kika aikata mana.
Wallahi Umma, ban ji haushin marin da kika min ba. Saboda ta ranar da Hajiya ta mare ki, nake roƙon Allah ya nuna mana ranar da zan samu wani wanda zai rama miki wannan marin da ta miki.
Wato dai na fuskanci kawai haukan ƙuruciya ne yake damun ki. Lalle na da ƙuruciya bata sake ki ba. To yanzu wannan abin da kika aikata me kike zaton zai biyo baya? Kin tabbatar Hajiya ba za ta ƙyale mu ta zuba ido akan wannan abin da kika aikata mata ba. Bari ta ke ma ni kaina mahaifiyarki ba za ta taɓa ƙyale ni ba. Sai fushinta ya sauka a kaina. Kin ga za a yanke mun hukunci akan abin da ban ji ba ban gani ba. Ban kuma aike ki ba. Kullum gaya miki nake yi ga hanyar da zaki bi mu zauna lafiya a cikin gidan nan. To kin ga zaki ja min wani tashin hankalin ba ƙarami ba, saboda dama an ce dan kuka shi yake ja uwarsa jifa. Amin wa alaikum assalam.
Hajja ce take kira na ko?
Kin gani ko? Kin gani tun ba a je ko ina ba? Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Kwantar da hankalinku, Hajiya bata san ma na shigo nan ɗakin ba. Atine, dama na zo in tambaye ki, me yasa baki faɗi gaskiya abin da ya faru ba jiya?
Akwai wuraren da gaskiya ba ta fiye amfani ba, dole sai an haɗa da ƙarya. Na tabbata da a ce gaskiya na faɗa, da Hajiya za ta iya yin galaba a kanki. Domin ta riga da ta miki ƙazafin da ba lallai ki iya wanke kanki ba. Hakan ne yasa na yi ƙarya don na wanke ki a idon Alhaji. Saboda a wajenki ne kawai nake samun sukuni da jin daɗi. Don haka ba zan so a sake ki ba ko a kore ki ba.
Na gode da ƙaunarki a gare ni, kuma duk ranar da Hajiya ta miki wani abu, ki gudo wurina, ni ne daidai da ita.
Na jiki.
Dama wallahi na zo dama in same ka ne akan magana zaman gidan aikin nan, wallahi wahala nake sha a can. Shine dama ne yanke shawara in zo in same ka in zauna a nan ko a maida ni makaranta don Allah, ko kuma kawai ka nemo min miji mai aure.
Ke lokacin da kike zaune da uwar taki a can birni kun tuna da ni har da zaki zo ki ce mun wai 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 in zo ki dawo guri na in ki je maka in sake makaranta. Lankwasani ya ci kwantan ubansa. Ko wayan lantarki ta ci ubanta ba boko ba. Ni zaki ga wani abu shirman banza shirman wafi. Za ki tashi ki fita ko sai na shaƙi ko sai na karya ki. Ko shaƙe ki.
Haba malam.
Kamar ke can gurin wata wallahi zan kwanna miki mari. In ban shaƙe ki ba shege nake.
Haba malam. Haba malam, abin da kake baka kyautawa. Yarinyar ne ƴar ƙanwarka ce ko? Ta zo takanas ta roƙe ka, can wahala take sha. Ta zauna a nan ta ce ko miji ta samu a mata aure. Ya za ka kore ta irin wannan kora kamar korar kare?
Nan gidan waye ne?
Gidanka ne.
Can gidan waye?
Duk naka ne.
Idan ba za ki iya zama ba ke ma da na shigo da ke kama hanyar ki.
Haba malam, me ya zafi shi ba wuta ba?
A kuma ni na gaya miki gaskiya.
A'a.
Lokacin da suke sha'anin su a cikin birnin sun tuna da ni, sai yanzu za su zo su yi mun wani shirme. Kin ga billahi da kina yawan shiga hurumi na game da yaran sha'anin yaran nan. Idan ba mu san hannun juna ba shege nake.
Allah baka haƙuri.
Daga lahira aka haɗo mu da ke, mu biyu aka haɗo mu da ke.
Allah baka haƙuri. Allah huci zuciyarka mai gida.
Eh.
Kai, mutum baya son gaskiya. Saboda Allah yarinya ta zo ya kafa ya kafa kamar ta korar kare.
Alhaji, a koda yaushe ina so in zaka fita ofis in ji kana ƙanshin turare kamar sabon ango.
Wato Sakina, kuna shagwaban da yawa. Kafin na fito sai da Hajiya Bushir ma ta fesa mu wani kalar turaren. Amma duk da haka ki ma baki gaji ba kin fesa mu wani kalar turaren. Ba kwa tunanin idan na fita waje wani ji ƙanshin irin kala kala turaren da nake za a ce anya ba ɓarin turare haka a jikina ba.
To Alhaji, ai amfanin auren mata biyu kenan. Kaga ta ko ina ka zama ɗan lele, kuma burin mu a koyaushe mu kyautata maka. Dan Atina ta faɗi gaskiya? Shine zaki bi ta ki dake ta? Ai ni ne babban mai laifi tunda a kaina aka yi rigima. Ni ya kamata ki daka. Yanzu ga ni, ki duk abin da zaki.
Sakina, abin da ke so da ke, matsa ki ba ta waje ta ida nufinta. Tun da ni har ban isa in gaya miki magana ki ji ba, abin da ranki yake raya miki so ki to aikata. Dan Allah kafin da dawo in tarar da gawar a tunana.
Taɓijan. ‘Yan gata.
Subhanallah.
Sannun ku ‘yan gata. Har kun samu daman da za ku kwanta, ku yi nashe-nashe, saboda ku za a sake maimaita a daren ko? To sai ku kwanta a sake maimaita muku wani daren.
Haba Hajiya. Ai mun riga mun tashi. Lokaci kawai muke jira ya ɗan ƙarasa. Hajiya, don Allah ki sa tsoron Allah a cikin zuciyarki. Shi fa mutum daraja ne da shi. Bai kamata ba irin abubuwan da kike mana. Ba kyauta kuke ba mu kuɗi ba, aiki muke muku. Bai kamata kina cin zarafin mu irin wannan ba. Ke kanki baki san za ki hau wannan matsayin da kike ba. Kuma mu ma baki san iya inda Allah zai aje mu ba tunda muna raye ba mu mutu ba. Haba.
Kar ki zage ni. Na gaya miki, kar ki zage ni. Bari in gaya miki, ki iya bakinki da ni. Abin da nake so da ke, ki tashi ki je kicin. Ki ɗaura min ruwan zafi, sannan ki haɗa mana abin kari, ki kai kan dani. Saboda Alhaji yau zai fita da wuri.
An gama, ba matsala.
Ke kuma ƙanwa uwar gami, ki je maza ki wanke min ban ɗaki na tas. Sannan kuma in kika gama, na haɗa miki kayan labulaye na, za ki wanke su. Mara kunya.
Ko sai Allah.
Ga mu nan fitowa. Gaskiya Umma, wannan mata ba ta da imani. Jiya fa kusan 12 na dare muka kai muna goge mata kayanta. Kuma yanzu ma gashi ta zo ta tashe mu da sassafe muna cikin hutawar mu. Saboda tana baƙin ciki ta ga muna bacci.
Ba a tuni. Ko da yaushe haka yake wannan maganganun. Babu komai, ki sa a ranki kamar yadda ko da yaushe nake gaya miki. Shi hutu lokaci ne. Idan lokacin mu yayi na mu huta, ba wanda ya isa ya hana mu hutawa. Kuma ki kiyaye da abin da zan gaya miki. Kin ga wannan matsayin da Hajiya take ciki? Kar ki fidda tsammanin sai kin taka wanda ya fi shi. Da kima da zatin ki na mutuntaka. Dan Allah ya hana ka kuɗi ba Allah ya hana ka kima da darajar ka ba ne. Mutuncinka kuma yana nan na mutum. Saboda Allah da ya mutum ya mutunta shi ya kuma daraja shi. Wannan al'amari mu ɗauka kawai jarrabawa ce kuma lokaci ne. Kin ji ko? Mu tashi mu je kada ta ji shiru ba mu fita ba ta da ta sake sauke mana kwandon masifa.
Wallahi Umma, duk jikina ciwo yake. Ni ma fata nake Allah ya nuna mana lokacin da za mu huta mu ma mu daina wannan aikin na wahala.
Ki mita sai ki je ki ta yi, ni bari ki ga in miƙe.
Tunda ni wankin banɗaki zan yi, bari na je na sa riga da wando sai na je na wanki. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya lau.
An tashi.
Lafiya lau. Tuna tashi? Ko hajiya da kike nema?
A'a. Ta turo ni ne in je na wanke toilet.
To, bismillah. Atine? To ko za ki fara gyara kangarin tukuna?
Duk yadda ka ce.
Ai, ya kamata a fara gyarawa. Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda na tura ki ki zo ki kenan? Daga turo ki ki wanke min banɗaki kawai sai ki bige da gyara gado? Har iskancin naki ya kai haka? Karuwancin naki a nan zaki kenan. Ke atine? Ke a karuwan ma me yake a ciki? Ki gaya mu wace ce ke a karuwan ma? Sabon iskancin yasa kika sa riga da wando kika shigo min ɗaki. Da abin da kika sa a ranki kenan. To bari in gaya miki, ba a ɗakin nan ba. Ni ban san ma wani irin tsautsayi ne yasa ni ma na zo na kwashi yarinyar nan nace ta zo ta wanke min ban ɗaki ba.
Dole da ka ta hajiya. A matsayinki na matata, rakata ce fa nan aikinki, responsibility ɗinki, kika ɗora ma Atine ta shigo. To ni na ce maimakon ta fara da ban ɗaki, ta fara gyara mun gado tukuna.
Dama ya za a yi ka ga laifinta? Ya za a yi ka ga laifinta? Ai kai namiji ne. Abin da kake so kenan.
Allah.
Wallahi abin da kake so kenan. Ta zo tana maka rangwada, tana jujjuyawa da riga da wando. Ba dole ka ce ta gyara gado ba? Gado na ce ta gyara ko ban ɗaki na ce ta wanke? Saboda abin da kake so ka samu. Ya za ka ga laifinta dama? Ai ba za ka taɓa ganin laifinta ba. Bari in gaya miki, ki fita daga ɗakin nan, ki je ki cire wannan shegen kayan da kika sa, ki sa rigar mutunci. Kafin in zo in same ki mara kunya.
Wankin toilet ɗin fa.
Na fasa, an fasa na ce. Ni ban san ma tsautsayin da yasa na tura ki wanke ban ɗakin ba.
Hajiya, wadana me haka ne? Eh? Me haka ne? Ina so in miki gyara. Wannan munana da kausasan kalamar da kike ga 'yar mutane, ke mace ce. Za ki haihu, za ki haihu kuma ki hayayyafa. Don haka ina yi baki shawara ki janye irin wannan kausasan kalama akan 'yar mutane.
Ba irin wannan ba. Ba dai irin wannan yarinyar ba. Sha sha sha. Kina yar aiki zaki zo ki min cin amana. Karamar karuwa kawai. Namiji kenan. Allah ya sauwaƙe.
Yawwa hajiya.
Alhaji kenan.
Masha Allah. Ka yayi. Kai fara-fara nan fa. Bismillah. It's okay.
A ƙaro ne?
Gaskiya ƙara yayi. Ya min daɗi sosai. Yawwa ya isa. Na gode.
Alhaji, dan har ba za ka damu ba, ina so za mu yi wata magana da kai.
Hajiya, ai kawai ki ɗora bayani ki ba matsala.
Wai cewa na yi, na gani yanzu ayyukan gidan nan ba su da yawa ba kamar da ba. Gani na yi da wannan kuɗin da ake ta kashewa na albashin nan. Me zai sa ni da Sakina ba sai mu haɗa kanmu mu dinga wasu ayyukan ba? Sai su kuma a sallame su?
Hajiya kenan. Wato yanzu gaba ɗaya na fahimci ba kya son zaman su a tana a gidan nan. Duk da kasancewar shekarun baya Ke kika bukacin kawo miki masu aiki. Na kawo miki Rukayya da ƴarta Atine. Kafa ki manta duk da irin gallazawar da kike musu. Bayan Allah nan ba su taɓa gajiyawa ba, ba su taɓa cewa su za su ta musu ƙyale ba, kuma ba su taɓa daina miki aiki ba. Sai mu ne dare a rana tsaka za mu ce za mu sallame su. Anya gaskiya bai musu adalci ba. Idan har ke baki buƙatar su fa, Hajiya, abokiyar zaman ki Sakina ita ba za ta ce haka ba. Na haka magana ta gaskiya, ina baki shawara ki je ki zauna ki ƙara nazari, ki ƙara faɗa tunaninki.
Haba Alhaji, yanzu shikenan ni a gidan nan ba zan taɓa kawo wani magana in yi gwaninta a gidan nan ba. Shikenan ba ni da wani hujja da zan dinga kawo shawara a yi amfani da shi a gidan nan? Kullum ba na gwaninta a wurinka? Haba Alhaji, me yasa ba a min adalci ne?
Hajiya, ba ki fahimce ni kuma ba haka ba ne a cikin zuciyata ba. Har kullum ni kawai ba na son buƙatar ki ne ta rashin gaskiya. Rashin gaskiya ki ne kawai ba na buƙata wallahi Hajiya.
Shikenan. Tunda haka ka gani.
Oh, asuba ta yi ne.
Kaina ne yake min wani azababban ciwo. Ban taɓa jin irin shi ba.
Ciwo kuma, Umma? Bari in je gurin Hajiya. Akwai magani sai in kawo miki sha. Wallahi.
Atine, lafiya a tsawon daren nan?
Ta ce kan Umma ta ce kanta yake ciwo, dan Allah kina da magani ki bani in je in bata.
Kin san abin da za ki yi?
A'a.
Ki je ki samu ruwa a kofi ki mata tofi ki bata ta sha kafin gari ya waye a siyo mata maganin ciwon kan ko?
Umma. Sannu. Na je gurin Hajiya ba a samu magani ba. Na buga Sakina ƙofa ba su buɗe ba.
Atine, rabu da su. Ki rabu da neman maganin nan. Ji nake a jikina kamar ba za a waye gari da ni ba.
Umma, Hajiya ta ce ciwon kai baya kisa. Bari in tashi in ɗebo ruwa in miki tofi. Ko Allah zai sassauta miki ciwon da kan naki yake yi.
Ka ƙyale shi kawai, Atine. Ki ƙyale shi kawai. Wato wani abu da baki sani ba. A yau na tabbatar da cewa ba mu da gata a gidan nan. Yanzu na gane da abubuwan da kike faɗa, Atine. Na tabbata da a gidan haya muke. Maƙotan da muke tare da su ba za su ƙi ba mu magani su zuba mana idanu ba. Lallai akwai taimakon da za su yi mana. To haka Allah ya tsara mana.
Babu yadda za mu yi. Lalle yau na gane illar aikatau. Lalle na yadda ɗan aiki ba shi da ‘yanci, ba shi da galihu, ba shi da wani mutunci da daraja a gurin wanda yake yi wa aiki. Lafiyar mu ita ce kawai abin amfanin su. Idan ba mu da lafiya.
Shi isa tuntuni Umma nake ce miki mu rabu da wannan aikin, mu je mu nemi abin da za mu dogara da kanmu. Bari na koma gurin Sakina in sake ƙwanƙwasa mata ƙofa ko za ta buɗe, don na san ba za ta rasa taimakon da za ta mana ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Umma! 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 Haba Umma, ya za ki tafi kin ban haka a cikin banna a cikin wannan duniyar ni kaɗai? Umma, ki tashi.
Lafiya? Me ya faru? Tun ɗazu ina ta jin ana mana knocking, ashe daga nan ne. Me ya faru? Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atine, ki shiru haka ya isa, ba kuka zaki ba. Addu'a za mu yi mata. Allah mahalicci da ya halicce ta ya halicce mu, lokacin ta yayi ya karɓe ta. Kin ji ko?
Atine, dan Allah ki daina kukan nan, ki yi haƙuri. Wannan kukan ba abin da zai ƙara miki. Kin ga maƙotanmu duk sun zo sun mana gaisuwa, suna ta baki haƙuri. Ya kamata ki ɗauki dangana. Wannan kukan naki ba zai fito da ma'aifiyarki ba. Amma kuka ya ki ci ya ki cinyewa. Haba Atine, ya kamata haƙuri da addu'a shine abin da ya dace da ke.
Atine, ki haƙuri ki daina kuka. Babu abin da mahaifiyarki ta fi buƙata a yanzu sama da ki dinga mata addu'a. Shi kaɗai ne za ki biya ta. Duk da na san mutuwa da zafi, amma za ki daure ne kawai ki dinga mata addu'a.
Au, ke ma kukan zaki? Duk wannan kukan da kuka yi kafin a kai gawar baiwar Allah nan bai ishe ku ba, har yanzu kukan kuke yi? Ai kamar ma zuga yarinyar nan kike yi, maimako ki lallashe ta, kuma ke ma ki haɗu kuna kuka tare? Haba, yanzu gashi su Alhaji sun dawo, suna zaman makokin nan, suna jin ku. To in ba bori za ku yi wani kuma ku tafi ku bar ni da Rukiya, me yasa?
To.
Baka da.
Lafiya na gajiya.
Lafiya ce.
A lafiya ƙalau. Baƙo ne ni.
Bako?
Eh.
Na ina?
A nan gidan muka zo.
Nan gidan?
Eh.
Kai da wa?
Ni da Atine.
A ne?
Eh.
A cikin wani bako?
Ƙwarai kuwa. Ai tana ciki.
Ina ta yanzu? Ita ta cikin wani wata? A tare ka da ayo kuma ka tsaya a waje? Ai ba ka tsaya a waje ba. Tun da ita ma kai ai ma tun da shi ai gidanku ne kai ma. A shigo mana da Allah. Shigo da Allah. Doka ya zauna a waje? Tunda a mota kuke? A'a. Alhaji. Sannan ku da zuwa.
Ya gajiya. Mun same ku lafiya?
Sannan ku da zuwa. Yaya gidan?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Madalla. Yaya hanya?
Lafiya, mun gode Allah.
To alhamdulillah. Madalla.
Masha Allah.
Madalla.
Wato abin da yake tafe da ni.
Eh.
Ni ne wanda muke zaune a can birni.
Da mahaifiyar wannan yarinya a ne wanda Allah ya wa rasuwa.
Allah Yo Alhaji, Allah na tuba, mutuwar ba mu muka dinga farko jama'a kanta ba.
Gaskiya ne.
Mu muka je muka komai. Ai mu muka komai mun sani.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Kuma sai cewa da ni ai akwai dan uwan mahaifinta.
Eh.
Ta cikin ka kuma kasa a gwiwa. Ko ni mu taho.
Eh.
Ki kawo ni wajensa.
Yo Alhaji, idan da akwai wani uban a gurinta wanda ifi ne ta kaka guri ne. Ani ne ubanta.
Abin da yake tafa da ni, roƙon alfarma na zo da arziki.
To Eh.
Ita dai a tune ina so in koma da ita.
Eh.
Ta zauna a wajena ta ci gaba da min aiki.
Ayo kuma sai ne Alhaji. Allah na tubu, wannan al'amari alheri ka riƙe ka shuka ba za a baka ka girbe ba. Ai sai a baka ka girbe ka ƙara alherinka.
Gaskiya ne.
In dai izini ne ita mun maka izini wallahi. Mahaifiyarta kuma Allah ya mata gafara. Eh, Allah ya cikanta da gafara.
Amin. Amin, amin.
Eh, ni ko ni ne ubanta. Ko ban na haife ta ba. To na zama ubanta ne ni.
Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Mun gode. Mun gode.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Amin, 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 amin.
Ubangiji Allah ya tsare.
Mun barki lafiya.
Allah ya kiyaye. Madalla.
Madalla, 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 madalla.
Madalla. Ki fa biyayya. Ki bi shi wani kamar saro kamar sau da kafa.
Malam, zauna.
Eh?
Allah malam baka da imani.
Saboda arni ne ni.
To da ba? Yanzu yarinyar nan ina jin miji na aure ta samo ta kawo cikin gidan nan, amma ka fatattake su yanzu ta kaga mai mota baka san aikin me za ta je ta yi a gidan nan. Eh, za ta
Yanzu shi wancan da ta kawo gundundun ba ita a ƙasa ba suka zo. A ƙasa ba suka zo. Gandan gandan ya sako shakar ya sako ta ya sako yarinyar na gaba. Yanzu shi wannan da mota yake.
A jirgin sama ne da shi.
In ban da rashin hankali ne naki kaga mutum a cikin sutura kakkai masa wulakanci.
Wallahi malam ka rage kwaɗayi. Ina jiye ma malam wannan kwaɗayin naka wallahi la'azim ina jiye.
Ki daina jiye mun. Toshe kunnen ki. Toshe kunnen ki.
Ka san waye shi ko aikin me za ta je?
Na ce toshe kunnen ki, in dai zan ni zaki jiyo toshe kunnen ki, kan Allah ya saki jiyo mun. Zaki yi baƙin ciki. Bari gani. Alhaji!
Bushara. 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 Aba Bushara. Yanzu ke laifin da aka yi bai kai ki fishi ba sai ki fishi da ni. Na san kuma idan ki bi kina ji na. Dan Allah ki buɗe. Sakina. Sakina.
Alhaji, kai ne da daddaren nan lafiya?
Haba Sakina. Wannan wace irin tambaya ce? Mutum da iyalinsa. Na zo in kwankwasa kuma ki ringa min tambaya. Sai ba lafiya zan zo.
To Alhaji, ai gani ne yau ba rana na ba ne.
Allah. Ba na son wannan magana. Ba mu je wuce.
A'a, gaskiya Alhaji wannan ba adalci ba ne. Kuma in Hajiya ta fahimci cewa a ɗakin nan ka kwana, ba za ta ji daɗi ba. Ko ni aka ma haka ba zan ji daɗi ba.
Wai dan Allah Sakina, yaushe kika koyi irin wannan kaddama ne? Ko kin ji abin da muke da ita ne?
A'a, ban san da kai da ita ba, kuma ba na so in sani. Amma gaskiya ka je kwana a ɗakin ka.
Sakina.
Alhaji Usman, da tun da ake wannan abubuwan suke ta faruwa a gidanka ne sa baka taɓa gaya min ba.
Alhaji, kamar yadda ka sani, halin Bushra ba wanda baka sani ba. Kai ka san tun a lokacin da na ɗauko aure na na biyun nan ba irin kwanci faɗin tashin da baka ta yi maka kana raka ni ba. Da ƙarshe ma ta yi ƙoƙarin ta ga ta rusa min. Allah ya ba mu nasara muka shigo da Sakina. To yanzu kuma ai ka san ban haƙura ba. Ina ƙoƙari kana rarraka ni gurare. To abin da baka sani ba, gida ɗaya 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 guda biyu da muka je muna ƙoƙarin ƙulla aure. Yarinyar nan Bushir sai ta san yadda ta yi ta je ta rusa mu wani ta zuba mun da mutunci na.
To, ni ina ga kamar matsalar daga gurinka ne. Saboda ai Allah ya riga ya baka damarka a hannunka. Gida kuma naka ne, kai ne kuma mai kwantarolin ɗin gida, mai kula da shige da fice na gida. Kamar yadda Allah ya baka dama, ai kana da mace ɗaya ka ƙara ta biyu. To ya baka dama ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana wa salasa wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu wa wahidata aw ma malakat aymanukum, sadaqallahu alazim.
Allahu akbar.
Saboda haka kai ne mutumin da zai daidaita tsakanin iyalinsa. In sun wargatse kai zaka sa su hanya, kuma ka san ita mace ita haƙarƙari ce, kullum a karkace ma take ita. Sai kana taro ta nan, kana taro ta nan, duk ilimin ta, duk wayanta da hankalinta, sai kana taro ta. Saboda haka haƙuri za ka yi sannan kuma.
Ban gida taka ba. Amma kai ka san irin tafkar da muka ringa muna samun warwara. Matsala irin ta Bushara. Sai na je nan gidan na gama ƙulla mutunci na da mutunci na da ƙima ta a idan mutanen yaren gidan da na je aure. Yarinyar na ce ta je ta shiga ta fita sai ta lalata min auren nan.
Ha? To ai ba tafi ƙarfin Allah ba. In ta shiga ta fita, kai ma sai ka shiga ka fita a wajen Allah. Ka gaya Allah saƙonka. Kuma in Allah ya yarda sai ka ga ya duba maka matsalar taka. Ai ta yi ana kuma haɗa da addu'a. Wannan shine, kuma ka riƙa haƙuri don ibada ce kake.
Na ji daɗin shawarar kuma insha Allah da halin da nake ciki za ka ji insha Allah.
Ya kamata.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ya kamata.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya haɗa tsakaninsu.
Amin.
Allah ya daidaita su.
Amin.
Altine? Inda nake aje hakarkarina ina hutawa shine ya zama wurin zamanki?
Hajiya, don Allah ki haƙuri, wallahi ba laifina ba ne.
Rufe min baki! Munafuka algunguma. Uban wa ma ya baki izinin zama tukuna?
Ni na bata izinin zama a matsayina na matar Alhaji, ko ban isa ba ne?
Iye! Yarinya nan wuyanki ya isa yanka. Bari in gaya miki Sakina, a aife na aife ki. Ko babban yaro na wanda yake karatu a ƙasar waje ya girme ki nesa ba kusa ba. Ballantana. Ke ki kalle ni kina gaya min wannan magana. Kin san kuwa? Ni ba sa'ar ki bace.
Hajiya, ai kama da wani batawa ne. Ko jaririya nake yau, a matsayin amaryan Alhaji nake. Don haka ina da iko da izini in shigo da kowaye cikin gidan nan. Atine, tashi mu je ɗaki na mu zauna. In ga katuwar da za ta hana ki zama a ɗakin. Hajiya, ga ki ga falon, sai ki ci.
Tabdija. Tabdija. Lalle yarinyar nan ta cika mara kunya fitsararriya. Ko da yake Alhaji ya riga ya janyo min raini tsakanina da ita.
Kai.
Kai kana son wannan tashan Alhaji.
Ai tana nishaɗantar da ni ne.
Alhaji, ya kamata yau ka je supermarket ka mana sayayya ni da Hajiya.
Ki ji mutum ne. To shi kenan, ba ku da matsala. Dama yau Lahadi ce, ranar taku ce ba ta kowa ba ce. Duk abin da kuke so shi za a yi. Saboda haka sai ku tashi tsaf ku shirya mu tafi supermarket ɗin.
Gaskiya Alhaji, ni fa ban cika son yawan zirga-zirgar nan ba. Ita ne dai ta ɗauko zancen su shopping za a je supermarket. Sai ta shirya ku tafi, ni ina nan daram a je a kaɗo tsaraba.
A'a, wallahi yau kasala nake ji.
Ba na son zuwa ko nan da can, kuma ina jin shan fruits. Alhaji, da za ka je da ka kyauta.
Ki ɗauko maganar supermarket kuma ki ce ba za ki je ba? Kuma kina son shan kankana, kayan zaƙi-zaƙi.
Ai ko ina mai tabbatar muku ba inda zan je daga nan wajen. Ku ku aike ni wato in yi muku sayayya, ku ku jibge a gida. In kun ga na motsa daga nan sai da yan rakiya.
Alhaji, na ji kana buƙatar in rakiya. Ko in je in zo in raka ka ne? Daga nan su ma in tafi musu da nasu siyayya da suke buƙata.
Ke kuma asuwa, Alhaji zai tafi unguwa har kina tunanin za ku tafi tare. Ana babbakar giwa? Wa zai ji ƙaurin zomo? Ki ji min yarinya? To, tun girma da arziki kafin fushi na in dire miki a kanki. Ki tashi ki kama gabanki.
A'a, Hajiya ki barta su je. Kin ga sai su taho mana da fruits ɗinmu.
Shikenan. Tun da ke a tunakin fanshe su, sai ki tashi ki je ki shirya mu tafi.
Amma me yasa ka ce haka?
Gani ne lokaci kankani a kin yi saurin amincewa da ni, shine abin yake bani mamaki.
To ai gani ni bai kamata a ce arziki na bi na ina guje masa ba. Shi yasa na tsaya in ci arziki ba arziki a mazauninsa.
Lallai haka ne. A wannan babu damuwa, kuma ni ma ta ɓangare na a insha Allah na miki alƙawari zan samar miki da dukkanin farin cikin da kike buƙata. Da haka wannan ba wani abin damuwa, ki kwanta da hankalinki. Yanzu dai kawai a ina muka dosa wajen yi wa su Hajiya shopping ɗin nan?
Yanzu inda muka dosa, gurin da muka fara, gurin da muka saba zuwa yin shopping ɗin nan ne ya kamata mu je, daga nan sai mu je gida.
Haka yayi?
Eh.
Shikenan, ke ma nake cewa na ku.
To shikenan ƙawata. Yadda muka yi da mutumin naki, zan kira ki in faɗa miki, amma na ma san dole za ku shirya. To shikenan, na gode.
Wai har yanzu ba su dawo ba ne?
Ba su dawo ba. Kuma abin da ya fi bani ma tsoro, duka na kira wayoyin Alhaji a kashe. Atine, yau ke ne ka zauna akan kujera kai tsaye?
Sakina kenan. Me yasa kike mamaki? Na ga da ke kike ce da ita ta zauna akan kujera. Dan yanzu ta zauna, dama ta samu, baki ga yadda ta zo ta zauna kai tsaye ba. To wa take tsoro?
Da na ga amma ba haka take yi ba. Amma sai dai in akwai abin da ta taka, da har za ta shigo cikin mu ta zauna.
Daman ba ƙira me zai kawo gawayi? Ai kowa ma ya san ba a shiga da wajen ƙarya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Sanda zuwa Alhaji.
Yawwa.
Ashe dai kana tafe. Ai mu nan mun zauna ne muna kallon ikon Allah. Baki ɗayan mu yanzu nan da ka mu kenan. Lafiya Alhaji, ka daɗe haka yau.
Ai ba mu zaci ma za mu dawo da wuri ba. Dan tayar motar mu ce ta yi faci. Ai mun ɗauka ma sai can dare sannan za mu dawo.
To masassaku, mai bakin magana, waye da ke? To bari in gaya miki, tashi ki je kicin, na ɗaura sanwa abincin dare, tunda ki zo ki je ki ƙarasa.
Alhaji, Alhaji.
Jazu. Jaji kenan.
Ka san me, Alhaji?
A'a.
Wallahi in ba don zuciyar musulunci ba, da asuba da ba zan buɗe maka ƙofa ba.
To ai dai komai ya wuce. Tunda kin san mun yi sulhu a ko?
Haka ne.
Yawwa.
Ke, ke, me ya faru da ke kike kuka? Ni na ga yarinyar nan ranar da za ta daina kuka a gidan nan. Sai ka ce wadda aka yi wa gorin hawaye? Ke, uban waye baki wannan kuɗin? Gaya min.
Hajiya kenan. Kika sani ko albashinta ne?
Albashinta? Alhaji, ai watan bai kare ba. Ke, tambayan ki nake, waye baki wannan kuɗin?
Kuɗin da muke tarawa ni da mahaifiyata kafin ta rasu. Shi ne na je na ɗauko wasu daga ciki yanzu.
To yanzu wannan kuɗin da kika ɗebo me zaki da su? Tambayan ki nake, me zaki da su?
Haba Hajiya. Wai me yasa ki har abada kin fiye bincike ne? Kin yi mata tambaya ta baki amsa. Dan Allah ki wuce mu.
Yawwa.
Ni zan
To Allah ya miki albarka yarinya.
Amin.
Eh.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin kawu.
Madalla.
Yawwa.
Eh.
Idan Allah ci gaba da mana dai addu'a dai.
Muna nan mune muku kullum mune muku addu'a wallahi.
Bari mu
Kullum sai na soke miki. Inna anzalnahu. Wannan kuɗi ne ko me haka?
Waya ce.
Waya? To.
Ale.
Alaihi salam.
A'a, Atine? Ke ce a gidan namu?
Eh.
Wallahi.
Zo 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 ki tafi.
Dama.
Wallahi yanzu ne.
Har ma zan tafi ma.
Allah sarki wallahi kuwa.
Akwai wasu wannan.
Zo mu je, zo mu je ai dai.
A'a, kin ga Makota nake ni ban ma san kin zo ba wallahi.
Zo mu je. Wallahi kuwa kin dan tafi.
Akwai dai wannan a cikin ɗakin nan.
Zo mu tafi shikenan.
Akwai wani.
Ke karki da ki dare wajen ɗora abinci. Ki mu je. Ha? Allah ya miki albarka yarinya. Madalla.
Malam, wasu kaya ta ce, kaya ta kawo?
Sata aka yi musu ne.
Sata malam.
A'a, na ce miki yan gumawa ne suka turmushe ƙawarta suka ƙwace mata kaya.
Allah ya
Suka ƙwace mata suka yi mata fushi.
Waya kai ne?
Waya ce kasuwa ce nawa kika siya? A to, mu masu aya wani makaji ya za su kawo mana waya mu dinga magana da su. Muna Jamus ma sai mun kiran yara ta waya.
Kwaɗayi mabuɗin wahala.
Ban gane kuɗin wurin wala ba.
To duk wanda ya ɗauki kwaɗayi ya ɗora a ransa ya ɗauki wahala. Babba ma kuwa.
Ke me yasa bakin ki baki isa masa sare ne? To shi kenan.
Tashi. Har kin samu dama da zaki dinga yin bacci da rana? Ki ɗaura mutum girki ki bashi?
Ya ina bacci na mai daɗi zaki zo ki tashe ni. Kin gajiya. Ko ya ƙone ko kai ya ƙone can ta matse miki.
Iye. Sakina? Eh, an ɗan ci karo ne. Na ga kwana biyu na gaba ɗaya kin canja.
Hajiya.
Na ga kawai dai yanayin ne gaba ɗaya ya canja.
Ba kika ce yanayi ne kawai amma ni ban da komai.
A dai faɗi gaskiya.
Ba ke da ba kenan.
Amarya.
Haka? Eh, ka jira ni ga nan zan fito.
Aha. To, ni zan fita.
Ke kuma ina zaki? Waye baki izinin fita?
Izinin fita kuma? Ƙarƙashin wa nake?
To, yanzu Atine, ni kike wa rashin kunya? Ni kike gaya wannan magana? Kin san da wa kike kuwa? Ko kin fara shaye-shaye ne na 'ya'yan zamani?
Haba Atine, bai kamata kina gaya mata magana haka ba. Kin san kai a haifi ta haife ki. Gaskiya ki daina, bai kamata ba.
Ke ƙaramin alaki, takuri titi, cikon benci, ki bari war ta ganin ta isan ta yi magana.
Atine, har rashin kunyan naki ya kai haka? Ko zaki da ke ni ne?
Duka kuma? Ai ba duka, sai dai miki abin da ya fi duka.
To kashe ni zaki?
A'a, ba ki sa, sai dai in sa miki hawan jini. To, ni zan tafi ko da wata ne.
Atine? Eh? Eh! Wallahi ba da lafiya ne wallahi, ka shirban sai dai a kwantar sai dai a tayar. Eh! Wallahi to shine a rubuta magunguna wajen na 90,000 ko da tara ne. Sannan aka ce kullum za a sami nama a soye shi, a samu zuma a zuba a ciki. Eh, shi zan dinga ci kullum. Eh, sannan shayi sai an samu madara kamar gwangwan huɗu, kowane kofi sai an zuba gwangwan huɗu in sha da safe. In sha da safe, in sha da daddare, in sha da rana kuma shi ma sai sau uku. Kowane gwangwan uku uku za a dinga zuba a ciki. Eh to ki aiko kuɗin fita wuri, kar ki je in sa mutu a banza a wofi.
Wallahi malam ka ji kunya.
Saboda abin da nake a gaban ki ne.
Wallahi ka ji kunya.
Ka ji muguwa.
Eh, duk abin da zaka ce ka ce, ka ji kunya. A ce ‘yar cikin kamala? Ina ga dai wannan yarinya tun da ta kawo ma wannan waya, shi kenan ka samu hanyar cuta iri-iri.
Ke kuma kike bakin ciki ko?
Ka rasa me za ka yi sai cuta, rashin lafiya, ka ɗora kanka masifa saboda abin duniya.
Yar waye? In ma me ne yar wace, yar waye ba ƴata bace?
To me na yin ƙarya? Ka gaya mata kana buƙatar abu ta yi ma mana.
To ai yau duniya ce, in baka ƙarya ba za a zauna da kai lafiya.
Sai ka yi mata ƙarya? To shi kenan Ban ga kwa inda ƙarya yake zama alheri ba wallahi, ba sana'a ba ce.
Ki je ki da wani abu. Kuma wallahi in aka kifin wallahi ba za ki ci ba.
Kai ne bakin wannan. Ni kifi a bakin ruwa na girma, a bakin ruwa nake na ci kifi ya ishe ni, na ma bayar da shi, me zan da kifi?
Sai gidan Mari, Mari ce ta haife ki.
Eh, ko ma me ya kace min?
Shi ne nace Mari ce.
Saboda na gaya ma gaskiya, kai dama ba ka son gaskiya.
Ai shi ne nace Mari ce ta haife ki.
Eh, in ma ba mari ba ko sarkin ruwan ne ma ya haife ni ko kuma ƴan ruwa ne ma na cikin ruwa suka haife ni dai ina matarka dai a matsayin matar.
A to kuma ya gidan ya gidan mai ya gidan mai kidago.
Ni ce ƴar gida mai kilago.
Eh. Eh.
To na gode malam.
Kin ga?
Gaskiya ne kuma ba zan fasa faɗa ma ba.
Aka madarar ki ce za ki sha, billahi huwa allazi la ke kin san Allah kin san Allah ki nemi irin wannan.
Ai ni kayan ƙarya ba ruwana da shi.
Wallahi zan mata da ke.
Wallahi ba zan daina ba. To na nawa kuma?
To shikenan.
Na nawa kuma?
To shikenan. Zan kare ki.
Na nawa kuma ɓatawa?
Wallahi zan kare ki.
Ai ni ba zan fasa ba sai dai in ba kai ba a idona. Ba za a yi ƙarya da ni ba, ba za a yi munafurci da ni ba.
Idan ba gidan idan ba gidan bene zan kai ki ba, idan ba gidan bene zan kare ki ba shege nake.
Gidan bene?
Eh.
Au, to.
Su sun sani ai, sai ke kin sani in gide, ke kin sani.
Kai, malam Allah ya shirye ka. Wallahi gandame mai da kai tsofe tsofe amma ka zauna kana zuba ƙarya. Ƴan yarinya ƴar cikin ka wallahi an ji kunya. An ji kunya.
Atine, lafiya kike ta kwara amai haka? Me yake damunki? Ki gaya min mana me yake damunki? Atine?
Yanzu abin da zaki mana kenan ki je ki kwaso ciki a gidan nan? So kike ki tauna mana asiri?
Yanzu ku ba dama mutum ya amai, mutum ba zai yi zazzaɓi ba kenan? Sai ku ce wani ciki? Ni ba wani ciki da yake damuna, kawai zazzaɓi ne.
Wani zazzaɓi ko amai? Gashi nan idan ki ya nuna kuru-kuru, gashi nan ciki ne da ke? Sakina! Sakina! Kina ina ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ku lafiya? Ga wannan yarinyar ta je ta kwaso?
Me ta kwaso?
Ciki!
A ina? A nan gida? Wallahi ba dai a nan gidan ba, sai ta koma can ƙauyen su ta haihu. Dan wallahi ba za ki jawo mana abin kunya ba.
So take ta sauna mana asiri a garin nan.
Ba zai yi ba. Hajiya, ki daina damuwa akan wannan abu. Kuma ba zuba ido za mu tsaya muna kallon abin da ke faruwa. Mafita za mu nemi wa kanmu. Mafitar ku shi ne, a can tana dawowa za mu tattara kayanta ta tafi can ƙauyensu, ba za ta zauna mana a nan gidan ba.
Sakina, bari mu ga zuwan su tukunna. Mu ga inda aka tsaya. Na san dai duk abin da ya faru Alhaji ba zai goyi da bayan mu ba.
To haka ne, bari mu jira dawowar su. Ke, sai ka ce gidanki za ki shigo mana kanki tsaye ba sallama?
Ina ji a gaban ku na fita, kuma asibiti na je. Da na je asibiti likita ce ina da juna.
Da gaske ciki ne da ke kuma kike faɗa kanki tsaye?
Ya ba zan faɗa ba, shi ciki ya yi ɗan juma ne, ko ban faɗa ba zai fito, tarko yake yi.
Yanzu Alhaji ya ji wannan mummunan labarin, amma ya bar ki ka shigo gidan nan a tune?
A, to ya ba zai ji ba shi da cikinsa.
Ke a tuni, don ki ƙara danganta cikin nan da mijinmu, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Ai ba dole in danganta shi da mijinku, domin kuwa cikinsa ne. Ragwayen banza. Kawai abin da kuka iya dai ku ci ku kwanta, babu haihuwa. Na fuskanci dai kuna ma cikin na hassada ne.
Allah ya isa tsakaninmu da ke. Domin kin zame mana alaƙaƙai, wallahi sai kin bar gidan nan yau. Na yi nadama.
Ai da dama ma sai na shigo cikin gidan nan a matsayin kishiyar.
Hajiya, wai me muke jira da ita ne?
Duk zan iya da ku gaba ɗayan ku. Ku taso mana.
Ba za mu iya ba.
Na riga na gane ciwon sai dai fa haƙuri.
Daman Alhaji akan wannan maganar ka sa muka fito waje? To me kake nufi? Kana nufin ka ce mana cewa maganar da Altine ta faɗa gaskiya ne kenan?
Tabbas, abin da sun ta gaya muku gaskiya ne. Amma abin da ke so ku sani, wannan faruwar al'amari ba yi na ba ne. Kaddara ce da ruɗar shaiɗan. Amma ku idan an ce ku shaide ni akan wannan ɗabi'ar halina ne, za ku ce a'a. Na ku ɗauke shi a matsayin kaddara.
Tabɗi jam, wallahi Alhaji ka ma cuce mu kuma ka raina mana wayo, to wallahi ba zan yadda ba.
Daman ba za ki yadda ba, ko kuma in ce ba za mu yadda ba. Haba Alhaji, wani irin magana za ka ɗauko mana? Ka je ka aikata abin son zuciyarka? To bari in gaya maka Alhaji, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba sai an zubar da cikin nan. Bayan an zubar da cikin nan ka sallame ta ta koma garinsu.
Wai ku bari in tambaye ku, wai duk wannan bayanin da muku ba fahimta ba? Me yasa wa ku mata ba ku yi wa mazajen ku uzuri ne akan faruwar wani abu da yake na saɓani saboda son zuciya? Ina so ku sani fa, ina tare da fewa, bari in bayyana muku. Ku ne fa kuka sana cikin wannan halin da samu kaina a ciki. Ya kike?
Lafiya lau Alhaji, ya kake?
Alhamdulillah, ya gida, ya mutan gida, lafiya, mun gode Allah.
Ya hidindimu? Ya iyali?
Wallahi lafiya kalau. Ah, na zo in gabatar da kaina a gare ki. Suna na Alhaji Usman. Ina da iyali tabbas kamar yadda kika faɗa, mata na biyu. Kin gane ko? Wace kuma ina zo da ta kalau, kawai dai ina so na ƙara aure.
Ba don komai ba, don na ƙara raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya mana umarni da mai aure, mai aure, mai aure don mu hayayyafa. Kuma ina da gurbi na mata ɗaya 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 har guda huɗu. Yanzu ina da guda biyu, nake shigo ke ce ta uku. Da fatan dai ba zan samu matsala ba.
Insha Allah Alhaji, wannan baka da matsala. Ni da ba ina son in samu magidanci mai mata saboda zai yi da ƙana da kirki, amma irin samanin da na zamani Alhaji, ai sai a hankali.
Abin da nake so da ke, zan ƙara jaddada miki. Ni ba ƙaramin yaro ba ne da zan ta zuwa zance yau gobe jibi kamar yadda yara ƙanana suke, kamar ƴaƴanmu. Kin gane? Kawai zan gaggauta yi ƙoƙari ki sanar da inna, ki sanar da baba. Ko ba haka ba? Kawai zan yi ƙoƙarin turo magabata na a yi magana a gama a ɗaura aure kawai ki tare.
Ai ƙwarai, ni na fi kowa farin ciki Alhaji. Tunda zan auri magidanci irin wanda nake so, dama irin tsarin da nake so kenan a rayuwata ta duniya. Zan je in fara sanar ma mama na kafin babana ya dawo.
To Halimatu. To na gode Halimatu Sadiya.
To na gode.
To na gode, zan wuce.
Sai an ji. Ok, to sai an ji.
Ki gaishe su ko?
To za su ji sai an ji.
Na gode. Bye bye.
Ke? Kin san wace ce ni? Har kike bibiyan mijina? Kina ikirarin zaki auri mijina? To bari in gaya miki, ki shiga hankali. Ni na fi ƙarfin kowace ce a ƙasar nan, bari in gaya miki, kina ji? Wai tsaya ma tukuna, a matsayin wa zaki je gidana? A matsayin yar aiki? Ko me yi min goge-goge? Har kike tunanin zaki auri mijina?
Waye mijin naki?
Baki ma san waye mijina ba ko? To Alhaji Usman da yake zuwa wurin ki mijina ne. To tun wuri ki canja salo, ba gidana ba. Gidana ne guba ne wallahi. Idan har kika kuskura kika shiga gidana, to ko wata ran jini za a fita. Kina ji na?
Halimatu Sadiya, wai yau gaisuwan ma da ake dan yi min yau ba zan same ta ba? Me yake faruwa ne?
Oho, baka san abin da ke faruwa ba.
Ki min bayani.
Baka da labarin matarka ta zo ta ci min mutunci a gaban bainar jama'a? Har tana ikirarin cewa wai in na aure ka, wai sai ta na ga abin da zai faru da ni.
Wai Bushiran
Ƙwarai kau.
ta wulaƙanta ki a bainar jama'a.
A gaban jama'a. Kuma sunan wai zan aure ka, gidanka ma ka kasa riƙe shi, ina ga na shiga ciki. Ai sai dai a fiddo man gawa ta a waje.
Halima, Halima,
Ina sauraron ka.
ki yi haƙuri. Ni na san matakin da zan ɗauka akan matata. Ta isa?
In yi haƙuri da mai Alhaji. Wata rana in na shiga gidanka ai sai gawa ta za a hiddo waje.
Ai batun ma ki ce wai dama ban fi ƙarfin gidana ba, ba taso ba. In har ban fi ƙarfin gidana ba, zan ƙaru cikin gidan. Ai fa su biyu ne. Da haka ba yadda za ta yi. Matsakar kina nan akan bakanki. Na za ki zauna da ni a matsayin ki na matar sunna. Ba gudu, ba ja da baya.
Abin da nake so da kai Alhaji, kai gaggawan barin ƙofar gidan nan saboda na gaya wa babana abin da ke faruwa. Kar ya zo ya same ni a nan da kai.
Halima, baban ne da kansa ya ce kana sake zuwa gidan nan? Ki san yanayin ku mata na kishi, haka ma dai zai iya faruwa. Amma dai ni na san matakin da zan ɗauka. Kuma zan zo in samu Alhaji.
Gane? Ko na yi aiki. Kin ji ko? Kina na kan matsayinki?
In ka je ka tara, in ka je ka gyara ta gidanka.
Salamu alaikum. Ba ka ga mutum gidan da su shiga kowa ce ta shiga ɗaki? Ikon Allah, kafa ta jiya ta jiya. La ila. Just try. A'udhu billahi. A'udhu billahi. Iyaz billahi. Ikon Allah. Wace ta fara kunna?
Alhaji, Alhaji.
Atine? Me fito da ke a cikin wannan daren?
Ai duk abin da Hajiya da Sakina suke maka ina ji su.
Atine? Kika ce kina jin abin da mata na suke yi ne. To ina ruwanki? Kuma menene naki a ciki?
Ganin ne ai bai kamata mutum mai kamar kai mai taimako a ce an bar shi a cikin irin wannan halin ba, shine na zo domin in taimaka maka. Idan kana buƙatar taimako na, ka biyo ni ciki.
Wallahi duk wannan ba hujja ba ce. Daman ka sani kake bibiyar wannan yarinyar? Shine ka fake da guzuma ka harbi kansana? To wallahi ba za ta saku ba. A dafa kaza a bawa mai kaza kai.
Ina son ku gane cewa fa ba wai na kirawo ku nan ne don mu zo mu yi takaddama ba. Ina fata kun gane. Abin da nake so ku fahimta, ku yadda mu yi maslaha da ku. Kada ku manta da duk abin da na faɗa. Na gaya muku abin da ya faru, kawai ku yi haƙuri mu yi maslaha da ku. Domin magana auren Atine babu gudu ba kuma ja da baya. Ba wai izini nake nema wajen ku. Don haka kowace ku ta zama a cikin shiri. Kowane lokaci za ku ci ɗaurin aure. Nan ba da daɗewa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji Usman. Ai bai kamata ba abin da kai. Kuskure ne da hankalinka da tunaninka ka zo ka aikata irin wannan abu. To ni shawarar da zan baka. Na farko dai shi Allah gafurur rahimu ne.
Inda kai masa ba daidai ba, in ka nemi gafararsa, Allah zai yafe ma. Da farko annadamu alama fata shine shika-shikan tuba na farko. Kai nadama akan abin da riga ka aikata ya huce, kuma sai kai ƙoƙarin kada ka sake yi aikata irin wannan. Da farko dai ka auri yarinyar nan. Kaga idan ka aure ta, ka kuɓutar da ita, ka kuɓutar da kanka, ka kuɓutar da zuriya ka gaba ɗaya. Ba za a riƙe ma wani irin kallo ba.
Gaskiya.
Yawwa, za a ci ai matarka ce, ka gama ka rufa kanka asiri, kun rufa kanku asiri, mu ma kuma asirin mu ya rufu, mu da muke tare da kai.
Gaskiya.
Sannan abu ne na biyu, yanzu sai ka barta ta yi istibra'i jini bisa yadda shari'a ta zo da shi, sai a ɗaura aure ku ci gaba da zama.
Gaskiya.
Ka ga ba wanda ya sani daga kai sai Allah, sai mu da muka sani, sai ita.
Gaskiya.
To idan kai wannan, sai kuma a je a yi ta istighfari kuma.
Gaskiya.
Ta roƙon Allah.
Insha Allah.
Allah sai ya yafe.
Insha Allah.
Ba wa Allah dole, amma zai iya yafe ma. Wannan shine kawai.
To, na gode da shawara ta.
Yawwa.
Kuma insha Allah kamar yadda ka kwantar min da zuciyata, a kai min izina, kai min nuni da cewa sai yin istighfari, in yi tuba kuma ya tabbata tabbatar da su.
Insha Allah.
Insha Allah zan tabbatar da shi.
Bari in gaya ma wani abu. Shi da mutane suke cewa tuba, nadama ma da kai cewar abin da kai ka san baka kyauta ba, shi ma tuba ne.
Na'am. Gaskiya.
Saboda haka shi neman gafara a wajen Ubangiji daki daki ne, aji aji. Inda ka nuna kayi ka kaskantar da kanka, Allah zai yafe maka.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba.
Na gode ƙwarai da gaske.
Yanzu abin da za a yi, bari in ji, sai mu haɗu da kai da yamma.
To, ba da ba da.
Fito daga masallaci. Eh, shikenan.
Na gode. Allah saka alkhairi.
A musu ba ne.
Allah. Barka da rana, na gajiya, kuma ya mun same ku lafiya?
Alhaji, na gajiya, lafiya lau. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla.
Kadai a gaji da ni.
Allah sarki.
Eh, na kuma tattago a ilimin dawo.
Mm. To.
Amma gaskiyar lamari yau abin da yake tafe da ni magana ce ta arziki.
To.
Ina roƙon arziki, ina roƙon haɗa nasaba da ku.
To.
Eh, ma'ana dai ina so ka min izini zan aure a cikin.
Eh.
Magana aure.
Eh, to ai ni ba wai magana auren ba. Ka san ni abin da ke daga hankali a duniya auren ya mace.
To, a
A ce kai ne kwaba, kai ne katifa, kai ne kujeru, kai ne wannan ne shi ke daga hankali. Yawwa. Amma in ba haka ba Allah na tuba ni gaskiya fi sabilillahi. Kai. Ni kayan kuɗin da za a ɗauka a furin fujimar ɗaurin auren kayan auren nan ni fi ne aiki a guriya.
eh, eh, to ai ni tun da ni na gani na ce kuma ina so.
Eh.
Na san tarbiyyarta, na san yaya take, ni wannan ba wani abu ne a wuri. Ai duk wannan ɗawainiya da kake ambatawa ta dawo kaina.
Eh. To da ba sai kai can abun ku Alhaji. Kawai ka zo ka sanar da mu. A
Ai dole akwai walici ai.
kuɗin gaisuwar uwa uba mu kenan.
Yawwa, to ka gani?
Kaga ga sadaki da wannan nerori ai abu ba zai abun nan ba, ba zai yi ba a nesa.
Yawwa. Saboda ka gani, ka gani? Abin da ai kawai ina ga ka san tunda tana da abokan zama a can.
Kore kuwa.
Magana ta gaskiya ba wai zan ɗauka ba in je in sayi wannan kaya da kuɗi ni da kaina ba.
Eh, a dama ai ne mu ne da mai madalla a zube ba.
Lissafi za mu yi a nan. Yawwa, yawwa, yawwa.
Madalla, madalla ko kuwa a nan zan yi ko kuma kuɗin za ka tsara su.
A to ai to in haka ne ko ka bar nan ba account ɗin.
Ai wannan account ɗin ba. Tunda aka so aka cuce ni, tunda aka so aka cuce ni a waje dan Elisha.
Eh, eh,
Ni na raba da account.
sai ka bar account.
Eh, eh.
Ikon Allah. Abin da ai sai in zo a satin nan. Sai mu je banki in ce da ba kuɗi in ba ka.
Yawwa. Madalla, madalla.
Ni buri na ku gama komai a gama sayayya yadda ake kai kowace ƴa mace da kayan tarakata kaf.
Madalla. Madalla.
To ai sallama a kama shikenan.
Yawwa. Eh.
Insha Allah haka za.
To shikenan.
Na gode.
To madalla.
Allah ƙara arziki.
To madalla.
Na gode, na gode.
Madalla. Ba komai.
Na gode.
Ba komai, ba komai, ba komai.
Allah ƙara arziki. Na gode.
Mu ne da godiya.
Bai.
Mutumin da aka yi wa baikon mutum. Baikon mutum.
Sakina, ina gaba mu rabu da ita a haka. Na ga ta daina motsi, ina ga buƙatar mu ya biya.
Shege yarinya da ya auro mana ita a matsayin kishiya, ba gwanda mun kashe ta ba kowa ya huta.
A'a, ya na ga jini yana kwarara a jikinta. Alhali mu kuma ba daɓa mata wuka muka yi muka kashe ta ba.
Hajiya, kwanta da hankalinki. Kin ga riba biyu kenan. Mun zubar da abin da ke cikinta kuma mun kashe ta. Kin ga riba biyu kenan.
Lalle yarinya ne, yanzu na gane kina da basira. Kin san Allah? Yanzu hankali na ya kwanta.
Ya zami da gawan nan?
Mu gaggauta kawar da gawan nan. Kada Alhaji ya gane mun kashe Altine.
In Alhaji ya sani, kamar duka duniya sun gama sani kenan.
Mai gaggawa neman mafita. Abin da nake so da ke, ki sauri ki je ki ɗauko makulli. Mu ɗauki gawan nan mu san ta yi tun kafin asirinmu ya tauno.
Yanzu zan je ɗakin Alhaji in ɗauko makullin mota. Mu haɗa ƙarfi mu ja gawar nan mu fita da ita. Sai mu je mu jefar da ita a bakin titi.
Kin gane, ki sauri ɗauko makullin. Shegiyar yarinya. Yarinya dukkin bikin ɗaga mana hankali haka kawai. Kina ‘yar aikinmu a ƙarƙashinmu. Sai ma namiji ma. Taɓa.
Hajiya, ya kamata mu sauri mu je mu zubar da gawan nan. Kin san akwai sojoji a gaba suna patrol, wallahi hankali na a tashe ki, dan Allah mu sauri.
Eh, kina da gaskiya, amma yanzu abin da nake so da ke, ki bari mu je mu samu wani guri mai ɗan duhu sai mu yadda ga wannan. Kin san in ba wani guri mai duhu muka samu ba, mutane za su fahimci me muke aikatawa a gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, ki ɗaga ƙafa mu sauri mu je wurin nan kan sojojin nan su kama mu. Wallahi ni na ƙosa mu je mu zubar da gawan nan, hankali na wallahi da a tashe yake ni dai yanzu. Buri na kawai mu zubar da gawan nan.
Kar ki damu,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
kar ki damu, yanzu za mu je in an hango guri mai duhu.
Dan Allah mu sauri mu ƙarasa.
Hello? Eh, ni ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, shikenan. Hajiya. Sakina.
A'a.
Dan Allah, dan Annabi. Ku gaya min wai me kuka yi wa Atina ta fita daga gidan nan?
Haba Alhaji, me za mu yi wa Altine? Sanin kanka ne mun daɗe da Altine a gidan nan.
Me za mu yi mata wanda kai kanka baka sani ba a gidan nan? Abin da muka yi mata wallahi.
Sakina, ki gaya min gaskiya, ki min bayani.
Alhaji, ka san babu abin da za mu ma Atini. Miskilanci ne kawai irin na Atini.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Atine? Dama baki mutu ba?
Bata mutu ba.
Dama na san zaki faɗa haka. Alhaji Usman, ka bani mamaki da haka bari gidanka ya lalace kamar haka. Ka fitina amana ce Allah ya baka a gidanka. Kamar yadda Allah ya ce maka, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. In baka riƙe wannan amana da Allah ya baka, kai zaka kai kanka halaka ka faɗa wuta. Ko kuma in ka daka ta tasu, kai ka shiga su su shiga, kaga an yi asara biyu. Saboda haka wannan abin da kuka yi gaskiya ba daidai ba ne Alhaji. Ga ta nan bata mutu ba. Allah cikin ikonsa ya batta da ranta da lafiyarta. Saboda haka abin da kuka yi ya kamata ku roki gafara wajen Ubangiji. Ubangiji gafurur rahimu ne, shi mai gafara ne.
Hajiya, Sakina, kun cuce ni, kun zalunce ni, kun ci amanata. Ba su taɓa yafe muku ba.
Alhaji, dan Allah dan Annabi, kai mana aikin gafara. Mun san mun cuci yarinyar da mun zalunce ta. Mun yi masa dukkan abin da bai dace ba. La ilaha illallah. Da mutu kwanan shi bai kare ba. Ba zai taɓa mutuwa ba. Ko wuya ko tsanani. Wuya ko tsanani baya kisa. Inna lillahi. Dan Allah Alhaji, ka yafe mana. Dan Allah Alhaji.
To, kadeji sun yi laifi, su ma sun san sun aikata ba daidai ba, saboda haka suna neman afuwa a gare ka. Bayan kai kuma su nemi afuwa gurin Ubangiji, ita ma su nemi afuwa gurin ta.
Hajiya, na yafe muku. Ba komai.
Dan Allah Alhaji, ka yafe mana.
Shikenan, ba komai. Na yafe muku Sakina.
Alhaji, mun gode. Lallai mun tafka babban kuskure.
Alhaji, mun gode. Allah ya saka da alheri, tabbas mun yi sa'an miji. Da dukkan wani abin da muka yi yafe mana. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Atine, daga Allah daga Annabi, ki yafe mana. Ki mana aikin gafara, mun cuce ki, mun zalunce ki. Mun shiga haƙƙi, dan Allah daga Annabi.
Ki yi haƙuri, ki yafe musu.
Na yafe muku. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Mun gode Altine, Allah ya saka da alheri. Yanzu dukkan mu mun zama ɗaya, babu bambanci a tsakanin mu. Zama sharrin shaiɗan ne.
Ba komai.